Domin an kafa ta a sa'a, kuma mutane masu daraja kuma masu sa'a gabar da yamma, kudu da arewa sun shigo ta. Inda muke addu'a Allah ya nuna mana lokacin da za ta fara haifar ‘ya'yan da za su riƙe tun daga kansila zuwa chairman har ma shugaban ƙasa a Najeriya. Ina so in gode muku, kuma ta wajen ku gode wa dukkanin jama'ar jihar Kano, musamman 'yan jam'iyyar APC da suka yi rijista da kuma da za su yi rijista nan gaba. Wannan jam'iyya ta samu daraja ta yadda abubuwan ta kullum tafiya suke yi cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Lokacin da aka zo maja za a haɗu, wasu zato suke yi abubuwa za su lalace. Amma saɓanin haka abubuwa sai daɗa kyau suka yi. Duk wanda ya kamata ya shigo ya shigo. Duk wanda ya kamata ya fita mun san dai abin da ya faru. Wannan abun farin ciki ne. Ga mu yau hankalinmu kwance, muna ƙaunar juna, domin wannan ita ce dama jam'iyya. Duk jam'iyyar da ake zama kafaɗa da kafaɗa amma wani na hararar wani ko wani na jin haushin wani, wannan ba jam'iyyar ƙwarai ba ce. Saboda haka sai mu gode wa Allah. Mun yi maja lafiya, kuma sannan muka zo muka nemi yadda za a sa coordinators a ƙananan hukumomi da ward-ward. Duka aka je aka yi shi lafiya, babu damuwa, kowa sai murna yake. Ballantana kuma da muka zo jiha, dattawa suka haɗu muka fitar da shugabanci na jiha. Ba ma a Kano ba, a ƙasar nan gabaki ɗaya misali ake da Kano wajen ɓangaren shugabanci. Bayan mun gama wannan muka zo muka yi rijista. Gaskiya rijistar nan ta ba kowa mamaki ta jihar Kano. Ko dai wanda suke mamaki ransu a ɓace, ko kuma mu da muke yin mamaki muke jin daɗi. Domin a ce jam'iyya, ba wai rijista INEC, a ce a jihar Kano ko kuma wata jiha mutum sama da miliyan 2.3 miliyan sun je sun yi rijista. Ai ka san sai a gode wa Allah. Ko Janar Buhari zaɓen da aka yi wanda ya wuce ɗin nan, wanda muke mamakin ƙuri'ar da ya samu, shi fa miliyan 1 samu da dubu ɗari shida. Amma wannan miliyan 2.3 miliyan, wannan ya zama wajibi mu gode wa Allah kuma mu tafa wa kanmu, mu yi tafi. To, kun ga aƙalla ba a ƙasar ba ga manyan abubuwa guda uku waɗanda muka tsallaka. Yanzu ita rayuwa dama kullum ka tsallaka wannan ne ka je ka tarar da wancan. Amma na sani duka wata juma'a da za ta yi kyau, Bahaushe ya ce a duba Laraba. Saboda haka mu Larabar mu ta yi kyau. Yanzu akwai taro da za a yi Abuja wanda za a tabbatar da lokatai na zaɓuɓɓuka daga ward zuwa local government zuwa state zuwa zone da ma ƙasa gabaki.